Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Hanyar gaba ina taya don in ga cewa na samu halartar wannan juma'a gaban mai girma Sarkin Gobir da al'umma da ke ƙaramar hukumar mulkin Isa. Ni Abubakar Ɗan Ali Isa, a matsayina na shugabanku, ina mai son in tabbata muku cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taɓa haɗa kai da wani ɓarawo ba ko wani babba mai ba ɓarayi shawara don su ci galaba a kan ku, su hana ku zama gidajen ku, don su ci galaba gare ku, su ƙwace muku dukiya, don su ci galaba gare ku, su ci mutuncin ku. Idan na taɓa yin haka nan, ko ɓoye ko bayyane, Ubangiji Allah, Ƙur'ani ga shiga hannuna, Allah sa ya ci. Bayan wannan, ina so in faɗa muku cewa abubuwa sun waru a cikin wannan gari na Isa, kuma an zarge ni da su. Bayan an zarge ni da su, kuma ni na sani ban yi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da ya faru gidan Sarkin Gobir na bige mashi gilasai da an kai na motoci ne, da abin da ya faru na ƙona gidan soja, idan ina da hannun, Ubangiji Allah ya sa Qur'anin kai kama ni. Abin da a dalilin da ya sani zo annan in yi muku wanga bayani, in yi muku wanga abin ga. Sannan da tuhuma ta da aka yi ga ƙona gidan soja ko taɓa gidan Sarkin Gobir, da tuhuma ta da aka yi a matsayina na ɓarawo ko ina ainihin hulɗa da ɓarayi, to duk wanda ya yi, ni a matsayina musulmi ban da ja da shi, na bashi kuma na yafe mishi, ban da riko da kowa. Na tabbatar da Allah ya aiko min da wannan al'amari, kuma shi zai min magani, kuma shi zai min gatanci. Ina godiya gare ku kuma ƙaramar hukumar mulki Isa akan addu'a da kuka yi mini har Allah ya barantar da ni akan wannan al'amari. Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka mu kowa da alheri. Ku saurara, haba, ku saurara. Ku saurara. Allah saurara, haba shin maza. Ku saurara jama'a, ku saurara da Allah. Bayan wannan bayani da ba ina so in an kai shi a watsa shi ga duniya ta sani. Akwai wanda ba su jin Hausa. Na tsaye a zan ɗanyi da Turanci. I, Abubakar Yusuf Dan Ali Isa, the executive chairman of Isa Local Government, stand here before you to testify that I have no
Eh, ni ne mai unguwar.
Baba, me ya faru da sanyin
Abin da ya faru, shekaran jiya suka taho suka kore mana dabbobi, ba mu ce masa komi ba. Jiya kuma, daren jiya suka dawo za su kore dabbobin nan. Yara suka ce to lalle wanga karo ba mai da ku kore mu da dabbobi ko kuma ku shiga cikin gari ku min walakanci. Da baya kuma ya sahiya yau suka dawo, wani in mutum na gudu bai suke suna halbi da sai dai wanda Allah ya taka.
Amma mun haɗu da jarabawa wadda yake duk musulmin duniya sai ya tausaya muna. Sun shigo gari, sun yi halbe-halbe, sun bugi mutane. Allah bai kare mu kowa kwana ba lokacin, amma da muka yi a ture kuma muka dawo cikin gari, an yi gaba da gaba, sun halba, mun halba. To nan ne sun ka kashe muna mutum guda, su kuma nasu mun ka kashe shi, mun kashe kuma wani, sun ɗauki abunsu guda kuma mun hana su su ɗauka. Da sahe muna magana mu kau da namu, sun ka zo mashin bai kyargu, don wanda duk ya ce ma ga iyakan mashin ɗin nan, ƙarya ya kai. Tun daga garin nan muka gudu har inda bawa ganga take, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, tsofaffinmu, sai dai wanda Allah ya hitar. Don yanzu ɗan adam ɗin da aka kashe ƙasa wa ya yi mutum 20 waɗanda an kaji mata suka halbi, ba wai maza ba, mata da yara. Allah ɗaya san iyaka gawa.
Kuma ba ka samu daga jami'an tsaro?
Jami'an jihar Zamfara da shi da banza gare mu duk kaɗai ne. Wallahi jami'in jihar Zamfara matacce wanda ya mutu na da ya yi muna shi. Kuma sun aza muna miliyan 30, mun zube su ƙasa ganin nan mun ba da.
Wanda ya ce ƙarya ne, za mu haɗu kotun Allah, kowane ne shi sai ya yi bayani. Ga mu ga Allah, kotun Allah inda ba a ƙarya. Iyalin mu nan, wani in ya san inda tashi take, wallahi wani ƙarya ya kai bai san inda take ba. Tana duniya, tana lahira, wallahi Allah ɗaya sani. Uku gare ni, gidanmu mace shidda akwai. In na san lahira, na san inda suke. Wannan abu ɗan ƙanƙanan kusan tashin kiyama ne, saboda yin abu ya kama baka ma san inda ka dusa ba.
Kai, yanzu haka wanda bai hito da ko naira ba garin na, Allah kaɗai sai iyaka ce. Jama'an mu gaba ɗaya gaba ɗaya yanzu masu ƙoƙari ma ka sallah. Mu dai wallahi ni dai ko sallah bai ba, tsakanin da Allah, dan ni ba ma magana sallah ne kai ba.
Yanzu yanayin da ake, sun bi gida-gida don sun ka buge ɗaki suna ga amfanin gona, ba wanda sun ka bari, su buga mashi wuta, babba da yaro, namiji da mace, ba wanda sun ka bari. Da sun gani buɗe wuta kawai suke. An ban mu haka nan. To gwamnati ba ta muna mu in ta tallafe mu, ba abun da ya dame mu. A ban mu ƙauyen mu, mu samu zaman lafiya da kiwon mu da ƙananan kiwon mu da na dabbobi. Sun hana mu, ba su kula mu ba. Mu kama ibar dabbobi da kayan gona muna saidawa, mu ɗauka mu kai masu domin mi su ban mu zaman lahiya. To ba su ban mu su yanzu haka sun tace mu gaba ɗai, ko kaza ba mu da ita.
Ƙarshen rahoton kenan, Murtala Adamu daga Gusau, labaran Tambarin Hausa.